Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku je yadda a jihar Agadez, a yankin Arlit, ministan da ke kula da harkar noma ya kai ziyara ga wani noman gadari da ake gudanarwa a yankin na Arlit. Colonel Muhammad Aliyu Usman shine ministan noma na wannan lokaci, inda ya ziyarci wuraren da ake gudanar da noma na rani, inda ya ga nema kanshi yadda abubuwa suke tafiya a yankin. Ministan ya yi je wannan karkara ce wacce take cikin garin na Agadez, wato Arlit, inda ya ga nau'in noma da suke yi, kuma ya yi musu bayanin cewa gwamnati tana shirye tsaf wurin ƙara tallafa musu wurin samar da abinci da ayyukan yi ga al'ummar ƙasar. Wannan ita ce ziyara ta farko da gwamnan ya fara gudanarwa a garurukan na Agadez. Wannan ziyara nasa ya kuma yi halarci wani taro wanda aka yi zaman keke da keke. Idan muka ce keke da keke, wani irin nau'in taro ne wanda shugaba yakan iya yin shi ba tare da wani ɗan saƙo ba, a'a, daga shi sai talakawan garin shi zai tattauna da su, ya ji matsalolinsu, ya kuma yi ƙoƙarin ta yadda za a tallafa. Don wannan babban hanya ce da shugaba kan iya gane matsalan mutanensa kuma ya tattauna da su ta kai tsaye yadda zai iya taimaka musu babu wani shamaki. Sun bayyana jin daɗinsu domin a cewarsu wannan shine karo na farko da minista ya kawo musu irin wannan ziyara. Wannan babban abin farin ciki ne da kuma suke sa ran za a inganta musu hanyar noma da kiwo da ake gudanarwa a jihar ta Agadez da kuma ƙauyen nasu na Arlit. A garin Cimbiya ma, can ma ministan irin wannan ziyaran ya kai, inda shi ma ya je ya duba inda suke irin noma irin na dagari ɗinnan, wato irin noma na rani wanda ake gudanarwa domin ciyar da al'umma cimaka da sauran abubuwa. Su ma ya yi musu bayani ta yadda gwamnatinsu take ƙoƙarin tallafa ma manoma domin cimma gaci da kuma ciyar da ƙasar gaba. Kamar yadda aka sani ne dai, cimaka na ɗaya daga cikin muhimman abubuwa a ƙasa, kuma shine wanda yake ƙara ingiza ƙasa ta ci gaba, domin na ɗaya daga cikin abubuwan more rayuwa, sai an ci sannan ake samun daman gudanar da dukkanin wani aiki. Wannan ziyara nasa, al'ummar waɗannan yankuna suna matuƙar murna da irin wannan ziyara kuma da sigan ziyaran, domin sigan ziyaran ta kasance ziyara ce ta keke da keke wadda za a yi ta kai tsaye ba tare da wani wakilci ba. Wannan irin ziyara mai kyau ce ga al'umma domin samar musu da jin daɗi da kuma faɗan albarkacin bakinsu dangane da abin da